Kwanan baya, a 'yan shekarun kwanan baya, an yi a ƙaddamar da ainihin abin nan, noman dabino a jihar Sokoto. Kafin shi an yi muna abin nan, an yi muna lecture seminar ta kusan kwana 3, yadda ake noman dabino da yadda ake kula da shi da abubuwan da yake so da abubuwan da baya so. Wato sai ka ga kamar rayuwar ɗan adam gare shi. Za a karantar da kai ga alamomin da zai samu rashin lahiya, kuma in an kula da lahiya ce, kuma har da adadin abin da zai basuwa na ko buhu nawa zai basuwa, wallahi sai da aka lisa mana idan ya kai. Kuma rashin technology na ke sa ana cewa kai dabino ai in ka shuka ya wallahi sai dai wani ka ci shi. Wallahi ƙarya. Akwai dabinon da zaka shuka na zamani, noman zamani, a bashi ilimi, a kula da shi, cikin 'yan shekaru ya bada kuma abin da ake buƙata. An yi mana bayani adadi, idan kana da iccen dabino 10, ga adadin abin da zai baka, kuma ga adadin abin da zaka sayar da shi. An kai mu inda an ka shushshubka su, inda ainihin abin nan ma'aikatar kula da addinin musulunci inda wani mai ya kai mu gonar da an ka shibka, ya mun ga itacen dabinon da aikin da an kai da su, da kuma adadin watannin da sun ɗauka, da kuma girman da sun kai.